Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Sumayya ta ce, Allah kai ne mafi cancantar a yi wa godiya, mun gode bisa amsa roƙonmu da kai. Ka ni'imta mu da tarin ni'imarka a lokacin da ba mu yi zato ba. Allah ka yi daɗin tsira ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ta juyo tana cewa, wai ni Sumayya ce a wannan gida da motar hawa mai tsada. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Kabir ya rungume ta, farin ciki na ƙara mamaye shi, ya ce, ni ne ya kamata in ta gode wa Allah da ya azurta ni da mata irin ki Sumayya. Kin so ni a lokacin da bani da komai, lokacin da masoyana suka guje ni, kin aure ni, kin zauna da ni a halin matsi da yunwa. Kin ƙyale daular rayuwar da kina kallon ta tana kallon ki tsawon lokaci. Sumayya, baki taɓa sauya min ko a fuska ba. Aurenki kansa an yi shi ne a wani irin yanayi ta yadda ko lefe ban iya yi miki ba. A haka muka yi ta rayuwa. Sai ya numfasa ya ɗago da kanta yana kallon ta ido cikin ido ya ce, har abada ba zan taɓa mantawa da wannan karamcin naki ba. Kuma zan dawwama wajen ganin na kyautata rayuwarki. Sai kin fita daban a cikin mata. Wannan gida da muke ciki wanda Abba ya bani, ni ma na mallaka miki shi kyauta Sumayya. Ina nan ni ma zan gina nawa. Ko da ba mu koma ba, wannan dai a matsayin naki yake. Zan kira shaidu in baki takardunki. Sumayya ta kasa cewa komai illa ido da ta zuba masa, hawayen farin ciki na zubowa. Ɓangaren Murja kuwa, lokacin da ta farfaɗo, duk da a cikin azabar ciwo take, bai hana ta gano abin da ya faru da ita ba. Ta ci gaba da rafsa kuka cikin tashin hankali da baƙin ciki na irin zugin da ya game ko'ina a jikinta, domin bayan zugin da hannunta ke mata. Juyi kawai take tana kuka cikin nadama da dana sani. Tabbas tana cikin ƙubar rayuwa. A ɗan lokacin da ta rabu da Kabir da iyayenta, ta gamu da bala'in da bata taɓa tsammanin cewa akwai shi a duniya ba. Bata kuma taɓa tunanin akwai ɗan adam ɗin da zai iya gamuwa da shi ba. Abubuwan da ta sha jin labari a rediyo, to yau ga sun tabbata a kanta. Da a ce ma ya zo da ajali kusa, da bata tsallake rijiya da baya-baya ba. Cikin abin da bai fi shekara ɗaya da rabi ba, ta yi aure uku, kuma kowane da nau'in tashin hankalin da yake zuwar mata, amma babu mafi tashin hankali irin na Alhaji Jibrin. Gashi sanadin hakan ta gamu da karaya. Sannan kuma an yi mata fyaɗe. Da ƙyar ne ma idan ita bata tashi daga aiki ba, haka take jin kanta. Ta sake rushewa da kuka lokacin da take tuno irin rashin arzikin da ta shuka wa Kabir. Mutum mai tsananin haƙuri, kawaici da dogon tsinkaye. Mutumin da shi ne ya ɗaga darajarta har ta san abin da ake kira da daɗin duniya. Ya mayar da ita tauraruwa, ba ma ita ba har wanda suka raɓe ta. Ita za ta shaidi halayyar Kabir ciki da bai, amma saboda ƙaddarar da ba shi ya ɗora wa kansa ba, ta fitine shi, ta buwaye shi da cin mutunci, babu kalar da bata yi masa ba. Ta riƙe filan da ke hannunta ɗaya mai lafiyar tana ci gaba da shashsheka, wallahi haƙƙin Kabir ba zai ƙyale ta ta zauna lafiya ba. Ga kuma haƙƙin 'ya'yanta, musamman Kairat wadda ta rasa rayuwarta gabaki ɗaya, kuma ta tabbata a dalilin ta ne. Ga Umma mahaifiyarta wadda ita ma shaiɗan ya mata huɗuba ta rufe ido ta mata abin da ta ga dama. Maganganun kowannensu ya rinƙa dawo mata a cikin zuciya. Tabbas babu wanda bai gaya mata gaskiya ba. Tun daga Kabir, Umma, Sumayya ƙanwarta, ga kuma Maryama ƙawarta matar Munir. Kalamanta su suka fi tsaya mata a zuciya domin ita ce suka yi magana ta ƙarshe lokacin da za ta fice daga asibitin, inda take ce mata, wallahi tallahi Murja, fitar ki cikin wannan yanayin da kika jefa mijinki da mahaifiyarki da kuma ƴan uwanki da ragowar ɗanki guda ɗaya na nufin komai na iya faruwa da ki. Baƙin cikin mahaifiyarki da kukan da kika sanya ta babban bala'i ne a cikin rayuwarki. Ke wace irin mahaukaciya ce Murja? Kin yi wa mijinki butulci, ya sake ki kamar yadda kike so, sannan ba za ki gyaro ta da iyayenki ba. Sheɗan yana miki mummunar huɗuba, har kike taƙamar ke wata ce za ki iya yin rayuwa ba tare da kowa naki ba, ba tare kuma da addu'ar mahaifiyarki ba da ta rage miki ba. To ki sani fushin Allah na tare da fushin iyaye. Ba zan hana ki aiwatar da abin da kika yi niyya ba, saboda a duniya ne, kuma duk wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Na kuma tabbatar zuwa gaba za ki tuno wannan tsayuwar da muka yi.
Murja ta sake fashewa da kuka tana cewa, gaskiyar ki Maryama, gashi nan ina ganin abin da kike faɗi wanda na ƙi ɗauka. Gani kau cikin uƙuba da matsin rayuwa, abin da nake ta hanƙoro da tunanin zan samu. Gashi nan na dawo fankan fayau, babu ko sisi, ba sutura, sai dakon masifu iri-iri da cututtuka. A daidai lokacin likita ya shigo ya ce, subhanallah, ki daina kuka da motsi mai ƙarfi saboda ciwukan da ke jikinki. Murja ta zuba masa ido amma bata fasa kukan ba. Ya nemi kujera ya zauna a bakin gado yana cewa, akwai karaya a hannunki, ga kuma illar da aka yi miki domin an ci mutuncinki sosai ta yadda da ƙyar muka iya shawo kan abin. An yi miki ɗinki ya kai 5, don haka dole ki yi taka tsantsan idan kina son ki ci gaba da amfani. Masifar da take ji ta san arana, ashe azaba ta sha ba ƙanƙanuwa ba. Likitan ya ci gaba da cewa, waɗanda suka kawo ki sun yi mana bayanin 'yan fashi ne suka ritsa da ku har suka yi maki wannan fyaɗen na rashin imani, kuma sun tafi. Sun ce idan kin farka sai ki bayanin inda 'yan uwa ko mijinki suke, sai a nemo su, domin dole ana buƙatar mai kula da ke a halin da kike ciki. Ta rintsa ido cikin jin azaba da hawaye sharɓe-sharɓe ta ce, na gode muku gabaki ɗaya, amma likita kana ganin zan moru kuwa? Ya ce, insha Allahu in dai kin bi kuma kin kiyaye ƙa'idoji, amma yanzu sai ki bada lambar 'yan uwanki don a sanar da su. Ita bata haddace lambar kowa ba illa ta Safina da Maimuna. Don haka ta karanto masa ta Safina, sai dai da ya buga aka ce a kashe take. Sai ta karanta masa ta Maimuna, ita ce aka yi ta kira har sau uku ba a ɗauka ba, sai a na huɗu ta ɗauka suka gaisa, sai ya miƙa wa Murja wayar. Muryar ta a shaƙe ta ce, Maimuna, Murja ce. Maimuna ta ce, a'a amarya ba kya da kirki gaskiya, gabaki ɗaya amarci ya ɓoye ki, kin kama kin kashe waya kwata-kwata ba a samun ki. Ashe za ki iya mantawa da mu, gashi a wannan lokacin ne muke da buƙatar ki wallahi. Saboda cikin satin nan nake shirin in zo Lagos ɗin wurin ki. Hawaye ya zubo wa Murja ta ce, sauraron ni Maimuna, wannan ba lokacin doguwar magana ba ne a waya. Yanzu haka ina Kano a wani asibiti da ko sunansa ban sani ba. Domin an kawo ni bana cikin hayyacina ne. Ga likitan da ya taimaka min zai miki bayani. Maimuna ta zabga salati ta ce, garin yaya, me ya same ki Murja? Murja ta fashe da kuka ta miƙa wa likitan waya yi mata bayani, ta ce to ga ta nan zuwa. Cikin mintunan da ba su wuce 20 ba Maimuna ta bayyana a asibitin. Murja na ganin shigowarta ta sake rushewa da kuka tana cewa, Maimuna zo ki ga yadda rayuwa ta yi da ni. Kalli yadda na koma, haƙƙin Kabir da na iyayena ya kusa hallaka ni. Maimuna ta zauna a rikice tana cewa, Murja kin jefa ni a cikin ruɗani, ki min bayanin abin da ya faru. Ina Alhaji Jibrin ɗin ne? Na ganki haka a wulaƙance. Da ƙyar ta rarrashe ta, ta saurara da kukanta, ta zayyana mata duk abin da ya faru. Maimuna ta zabura ta miƙe hannu a ƙirji a tsorace ce, Alhaji Jibrin ɗan mafiya ne? La ilaha illallah. Rashin sani ya fi dare duhu. Murja Allah ya so ki da rayuwa. Abin da muke jin sa a wasu wuraren shine ya faru da ke, amma Alhaji Jibrin ya tabbata tsinanne. Ki ga haka kamar mutumin arziki. Murja dai kuka take. Maimuna ta koma ta zauna tana duban yadda Murja ta ƙare te wani baƙi, sai idanu kamar mujiya. Hatta da kayan jikinta sun yi dukun-dukun. Ta ce, lalle Murja kin tsallake rijiya da baya. Kuma kin gamu da bala'i, ga karaya a hannu, kuma don rashin imani a ce maza biyar su miki fyaɗe, ke kaɗai ranki. Me likita ya ce? Murja ta jijjiga kai ta ce, Maimuna sai yadda ta yiwu, ni dai na san tawa ta ƙare, bala'in da nake ji a jikina na san na tashi daga aiki. Sai dai kawai in koma in gyara rayuwata, in roƙi gafarar Umma da ta Kabir da ma sauran da na baƙanta mawa, idan ya so in ƙarashe rayuwata a gidanmu. Dama an gaya min babu wanda bai gaya min ba, amma sheɗan yana yi min mummunar huɗuba da tunanin zan yi rayuwa yadda na so, alhali na fito da fushin iyayena. Sai ta sake rushewa da kuka, wallahi na gane kurena. Maimuna ma ta fara nata kukan wanda ita ma a 'yan kwanakin nan shine abincinta, cewa take, ni ma da laifi na Murja. Na taimaka wajen ingiza ki ki saɓa wa mijinki da iyayenki, gashi kuma ni ma daga fitowata na haɗu da gagarumar matsala. Murja ta zuba mata ido a razana ta ce, wace irin matsala kuma? Maimuna ta goge hawayen da ke zubo mata duk da ba su fasa ci gaba da zubowa ba, ta ce, tunda muka rabu da Abban Walid a dalilin auren nan naki da na zo Lagos ba tare da ya bar ni ba.
Na koma gida na tarar da tsangwama. Kawai sai na dawo gun Safina. Murja ko idda ban kammala ba. Na haɗu da wani Alhaji Buba mai kuɗi ya dinga sakar min kuɗi. Tuni na sallama masa kaina. Ta sake fashewa da kuka tana cewa ashe tsinanne cuta gare shi. Ban sani ba sai da muka kwashe watanni. Abokinsa ke gaya min. Hankali na a tashe muka je asibiti ni da Safina, aka tabbatar na gamu da ita. Murja ta kwalalo ido a tsorace ce, "Maimuna, kina nufin kina da X?" Maimuna ta kaɗa kai ta ce, "Ƙwarai kuwa. Ni san ban fara barikin a sa'a ba, karan farko an goga min bala'i. Nan take na suma da aka sanar min. Bayan na farfaɗo na ci gaba da kuka cikin tsananin tashin hankali da nadama. Alhaji Buba ya gudu, duk masu son mu'amala da ni suka gudu. Safina ma sai ta fara canza min tun da aka ce ina da cuta mai karya garkuwar jiki. Abinci na daban, makwanci na daban. Ta ce in dawo falo, hatta soso da sabulu da kwanukan da zan ci abinci, duk da likita ya bayyana mata ba a ɗaukar ta. Ta hakan sai ta mu'amalar saduwa ko jini ya haɗu jini da jini ta hanyar yankewa ko da wuƙa ko da reza ko kuma aski, idan jinin ya shafi mara ita ya yi amfani da shi zai iya ɗauka. Ƙarshe dai Safina sai ta shirya tafiya ita da saurayinta zuwa Dubai. Wai za ta yi masa rakiya, ta ce min kulle gidan za ta yi. Ya kamata in koma gidanmu. Na shiga tashin hankali sosai, na dinga kuka, amma Safina bata tausaya min ba. Ta san ko na je gida ba za su karɓe ni ba. Yadda na guje su, amma da na ga cewa da gaske Safina take, tilas na haɗa kayana cikin tsananin nadama na roƙi alfarmar ta raka ni, a nan ta amince. Dan na lura so take kawai ta rabu da ni. Ita ce ta raka ni gidanmu, amma kafir suka ƙi amsata. Mahaifiyata ma cewa ta babu ruwanta da ni, sai da na je na kwaso cuta zan dawo ta dinga kuka. Ni ma ina yi, da ƙyar sai da aka taru sannan ta amince ta karɓe ni. Amma har zuwa yanzu a raɓe nake a gidan, kuma ga tsangwama, kuma an ware min komai nawa, ina zuwa asibiti karɓar magani. Safina kuwa tun da ta tafi ban sake jin labarin ta ba. Ina tsammanin ma sake layi ta yi. Murja wadda tsoro ita ma ya cika ta, ta tsira wa Maimuna ido, ita ma sai a lokacin ta ga ramarta da kuma duhun da ta yi, amma dai a haka ba za a taɓa cewa tana da ƙanjamau ba. Dole ta binne tsoron kada ita ma ta gane tana gudunta. Ta rintsa ido ta buɗe tana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle ne duk wanda ya zaɓi duniya da jin daɗinta ya kuma zamto abokin sheɗan, ƙarshensa nadama ce. Saɓa wa iyaye kau ba ƙaramin kuskure ba ne, wanda cikin ƙanƙanin lokaci Allah yake sakayya. To yau ga su kowace na fuskantar sakamakon abin da ta aikata. Tana zubar da hawaye ta ci, gaskiya na tausaya miki Maimuna. Safina kuma bata kyauta ba, ta yi butulci, amma ai rayuwa ce, ita ma da sannu za ta girbe ta shukar. Ni fa yanzu taimakon da zaki min guda ɗaya ne Maimuna, ki je gidanmu ki roƙar min gafarar Umma. Ki sanar da ita halin da nake ciki, ko za ta zo ta yi jinya ta cikin jin ƙai irin na uwa. Duk da cewa na munana mata, na san ko Umma bata zo ba, Sumayya za ta zo idan bata yi aure ba. Maimuna ta ce, to babu matsala, bari na je yanzun nan. Da ƙyar Maimuna ta gane gidan saboda irin sauyawar da yi, ya zama ƙaton gini na alfarma har da bene. Ya sha fenti da ƙaton gate, sai da ta yi tambaya aka tabbatar mata nan ne gidan. Cikin al'ajabi ta shiga tana mamakin abin da ya sauya musu rayuwa haka. Hajiya Umma na kwance akan doguwar kujera tana kallo akan ƙatuwar plasma da aka manna mata a bango. Falon ya yi kyau, ya sha kujeru, labulaye da kafet, tana sanye cikin sabuwar atamfa. Ta yi wani fes da ita, gefenta wata yarinya ce akan kujera kamar dai 'yar aiki ce. Idan ta yi la'akari da shigarta da kuma tsagun da suka ɓata mata fuska. Ta sallama, Umma ta amsa da fara'a gami da tashi zaune tana kallon Maimuna kallon sani, amma ta mance inda ta santa. Maimuna ta zauna a kafet tana gaida Umma. Umma ta ce, haba, ki hau kujera mana. Maimuna ta ƙi, sai cewa ta, Umma kin gane ni kuwa? Ta girgiza kai cikin fara'a, wallahi na mance duk da ina yi miki kallon sani. Maimuna ce ƙawar Murja. A take annurinta ya ɓace, ta gintsa fuska lokacin da ta gano wace ce. Ta ce, to lafiya? Maimuna ta sunkuyar da kai, wallahi Hajiya Murja ce ta turo ni. Tana gadon asibiti cikin wani irin yanayi. Ta tsallake rijiya da baya-baya kuma ta gamu da bala'i iri-iri bayan barin ta gida, wanda mun tabbatar fushinki ne. Shi ne ta ce in zo in roƙi afuwarki ki taimaka. A fusace Umma ta ɗaga mata hannu kafin ta ƙarasa. Wai wace Murja ce kike ta bayani a kanta ne? Maimuna ta ce, Umma Murja dai ‘yarki.
Umma ta girgiza kai da sauri ta ce, ni san bani da wata ɗiya Murja, idan ma akwai ta tuni na cire ta a jerin 'ya'yana. Saboda haka maza ki tashi ki ɓace min da gani. Maimuna za ta yi magana Umma ta miƙe tsaye a fusace ta ce, kin ga hanya nan. Maimuna kike shin kowa tun kafin in ci mutuncin ki fice, kuma wallahi tallahi kika sake dawowa sai na sanya ki kin yi nadama. Ta sake buga mata tsawa, fice maza! A tsorace Maimuna ta miƙe ta zura takalma cikin al'ajabin irin wannan fushi da faɗan da bata santa da faɗa irin haka ba. Har soro ta rakota, ko in ce farfajiya madaidaiciya. Tana fita Umma ta buga ƙofar ta rufe da ƙarfi wanda har ya tsorata. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban.